Bismillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. After praising Allah subhanahu wa ta'ala, we send complete salutations upon the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his entire household, and those who endeavor to follow his footsteps until the day of recompense. My name, sunana Ibrahim Ibrahim Buedu. Yau mun taru kanmu nan mu zo mu witness dan World Hijab Day. Asalin World Hijab Day na 1st February ake yin shi, amma dai yau mun pushing shi one day after 1st February. Yasa yau 2nd February, gashi nan matan mu suna sai da su yi ready for the walk from Busy Internet zuwa Glace. Amma dalili ko abin da yasa muke wanga abu duka ne, dai mu duba cikin garin da muke yanzu, wani dai sa hijab, ana gan kamar hijab na ana frown upon hijab ne, ma'anar shi ne ana duban hijab da wani ido da bai dace ba. Yasa mu kuma abin da mu yi ne, mu GIMSA na Greater Accra ne na je masu gaban su, abin da mu yi ne, mun bari, ya sunan shi, mu have seminar, mu empower ladies mu, mu gaya musu abin da matsayin hijab, abin da yasa su sa hijab. Allah ya ba mu umuriya kamar mu sa hijab. Kuma secondly kuma, a duba cikin garin da muke, ya sunan shi, yaran matan mu suna zuwa school, sometimes ka sa hijab ana gaya maka cire ko kuwa ka ajiye hijab na wani wuri. Amma mu ba mu yadda da wannan ba, ba mu yadda da wannan ba sam. Muna gan kamar no, wanga ana oppress freedom su, ana oppress rights and the privileges su da suka aka enshrine cikin constitution. Kuma kowa ya san constitution na, cikin constitution mun da mu duka muke gan kamar shine the highest law of the land. Ya ba mu right to our religion. Yasa muna musu magana su gane importance na sa hijab da also su sa hijab without any fear or favor. Yasa yau haka yanzu da mu move, yanzu da mu move. Yanzu haka muna getting su ready, suna arrange kansu da nasu tafiya from nan NIT office zuwa the Glace. Yasa yanzu haka da su move. They are about to move. They are about to move from this place to Glace. And so we are still arranging them, and soon we'll leave here and we'll reach Glace. And so upon arrival at Glace, we'll also sit down and have a chit chat with one or two invited guests. And so we are still organizing ourselves. We are still making sure that everybody is set and the location, we are heading towards the location. May Allah make it easy for us.
اللهم يصلوا على النور الإله وباب المشفع. Hey, hey. Ho, ho. Hey. Allah sarki. Allah sarki. Na rokanka albarkacin manzonka Muhammadu Rasulullah. Allah mai girma, na neman yardanka albarkacin manzona.
Nan ga ina za mu next?
Daga nan ga za mu Glace, Ghana Lebanon Islamic Secondary School.
Sai me za a yi wajen kenan?
They'll talk about the hijab, like the benefits of wearing the hijab and all those, and if the hijab is beneficial for only men or for only women or for men. Yeah. Batun shi da yi wurin.
Ya sunan ki?
Jauharat Ahmed.
Kina da wani abu za ki faɗi ko dai shi nawa
kenan? Oh, shi nawa kenan.
Sisters.
Salamu alaikum. Yankuri, sunana Kudrat Muhammad. Kuma yau ke mark World Hijab Day. Sa as Muslims muna proud in wearing the hijab. Kuma muna displaying shi mu gwada ma others wanda ba su san yadda hijab yake ba. Muna display mu gwada musu yadda yake.
Kuma yanzu haka da mu school, Ghana Lebanon Islamic Secondary School, da mu a gwada muna yanda yake, inda mata kawai ke sawa ko maza kuma na cikin.
Oh, ya taimake sosai, because most of our ladies nowadays don't like to wear the veil because they are shy. They think their friends will condemn them for wearing the veil, but that's not true. Wearing the veil is a whole different experience. If only they could see others do it, I think maybe to install the zeal in them to wear the veil. My name is Latifa Murtada.
حي على الصلاة، حي على الفلاح. لا إله إلا الله. قد قامت الصلاة. لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. لا إله إلا الله. قد قامت الصلاة.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Inna Haja Usman Diko. Ina report from Hausa TV. Yau muna Ghana Lebanon Islamic Secondary School, za mu celebrate the World Hijab Day. Mun san Ghana muna face wasu challenges batun sha'anin hijab. Recently wata nurse ta je karban letter, aka kiya mata saboda wai tana cikin hijab. Ya kamata mu san right mu game da hijab. Theme da za a discuss nan ga daga Ghana Lebanon Islamic Secondary School shine hijab, the identity of a Muslim. Mun ga kamar sun yi walk from Busy Internet to nan ga, carrying da, suna rike da placards su da suke express kansu a concerning hijab. To celebrate wanga World Hijab Day, yau sun yi walk from Busy Internet zuwa Ghana Lebanon Islamic Secondary School, inda za a yi lecture batun hijab, the identity of a Muslim. Salamu alaikum, Hajiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Yankuri, na gan kaman kin zo for the World Hijab Day program nan.
Na'am.
Me yasa, me kwadaita ki kika zo wanga program?
Abin da ya kwadaita ni shine hijab lalle abin yi ne. Saboda idan kana hijab, cikin hijab, kai da kanka girman ka daban ne.
Masha Allah. To, na gan kaman ke kina sa niqab, kin taba face wani challenges in kika fita waje?
La, ban taba face wani challenge ba, domin ni haka na yi imani da Allah kaman dan sa niqab ko menene, ko me, ko ya, ko wani damuwa ka kawo mini, ni ban gan damuwan ba. Saboda hijab, idan kika sa niqab kika yi tuntube, ba wanda zai ce miki sannu, sai dai a yi miki dariya. Amma da ni na san kamar abin da nake yi Allah na so, ban san ana wani abu ba.
Masha Allah. To, me kike son ki doki from lectures da za a yi yau ga? Wani amfani kike son ki je da shi gida?
Abin da nake so in je da shi gida shine na yi addu'a ma Allah, zuwan ga da dan zo, Allah sa in gan abin da Allah ke so.
Amin, insha Allah. To, mun gode, Hajiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, kun ji abin da Hajiya ta kara fadiwa. To, yanzu sai ku bi mu mu shiga cikin mu ji kuma abin da other participants da lecturers suke da shi za su fadi muna batun World Hijab Day. Mun gode.